Hukumar Kula da Wutar Lantarki ta Najeriya, wato NERC, ta amince da tsari na biyan diyya ga kwastomomin Band A da ba sa samun adadin wutar lantarki da ya kamata su samu a ƙarƙashin sabon tsarin farashin wutar lantarki. Matakin ya biyo bayan yawaitar ƙorafe-ƙorafen masu amfani da lantarkin da ke biyan kuɗaɗe masu yawa ba tare da samun ingantacciyar wutar lantarki kamar yadda aka yi musu alƙawari ba. A ƙarƙashin tsarin Band A, kwastomomi za su riƙa samun aƙalla sa'o'i 20 na wutar lantarki a kowace rana domin dacewa da ƙarin kuɗin da suke biya. Sai dai rahotanni daga sassa daban-daban na ƙasar sun nuna cewa wasu kamfanonin rarraba wutar lantarki, wato DisCos, sun kasa samar da wannan adadin wuta duk da ƙarin kuɗin da aka ƙaƙabawa masu amfani da Band A. NERC ta bayyana cewa duk kamfanin rarraba wutar lantarki da bincike ya tabbatar ya gaza cika sharuɗɗan samar da wutar da aka tsara Band A a kai, zai biya diyya ga kwastomomin da abin ya shafa. Hukumar ta ce matakin na daga cikin ƙoƙarinta na kare haƙƙoƙin masu amfani da lantarki tare da tabbatar da cewa kamfanonin rarraba wutar lantarki sun cika alƙawuran da suka ɗauka ga kwastomominsu. Sabon tsarin na zuwa ne yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da nuna damuwarsu kan tsadar kuɗin lantarki da rashin tabbas wajen samun isasshen wutar lantarki. Ana sa ran biyan diyyar zai rage wa kwastomomin Band A raɗaɗin da suke fuskanta tare da ƙara matsin lamba kan DisCos su inganta ayyukansu.